الأسطورية المخادعة. هذه كلمة تحرق القلب والله أن تصدر ممن يدعي التشيع.
Kaga abin da yake faɗa Malam Muhammad, wannan kalmar gashi nan da turanci wannan suka iya karantawa, wannan kalmar tana bakanta mai rai ta fito daga bakin mutumin da yake da awar shi'anci, shine yana cewa Nana Aisha matar manzon Allah sayyida shugaba. Bari ka ji wannan ɗan shi'an, shi ake ce masa Yasir Habib, asalinsa ɗan Kuwait ne, rigima ta rigima ya gudu daga Kuwait ya koma London, yanzu yana zaune a Ingila.
Yasir Habib.
Yasir Habib.
Wani mal an mun taba samun labarin shi ya ce ya buga littafi anna wai dalilan da Nana Aisha na cikin wuta.
Yawa, zan ma zo kan wannan bidiyon, banda ma littafi akwai bidiyon shi zan saka yanzu zaka gani.
To shi kenan.
Bari mu ji.
Na'am.
Eh.
أيها الناس، أيها الناس، وهل عائشة سيدة في الإسلام؟
Ka gani gashin tambaya yake yi. Ayyuhan nas, wa hal Aishatu sayyidatun fil Islam?
Na'am.
Wai shin na Aisha ce shugaba a musulunci?
Yes.
Gashi nan wanda suka gashi nan ya da turanci sun rubuta.
Na'am, haka nan ne. Oh people, Aisha is she a sayyida in Islam?
Ka gani? Tambaya yake wa hal Aisha sayyidatun fil Islam?
Mu amsa Aisha.
So bari mu ci gaba.
Iya sayyida fil Islam.
Bari mu ci gaba da ji.
To bari mu ji.
المرأة التي تقتل نبي الإسلام تكون سيدة في الإسلام؟
Shek, ni zan rufe shi gaba ɗaya.
A'a, ka yi haƙuri.
Gaba.
Ka yi haƙuri, yana cewa almar'atu allati taqtul nabiyyal islam.
Subhanallah.
Matar da ita ce ta kashe annabin musulunci.
Subhanallah.
Takunu sayyidatan fil islam, ita ce za ta zamanto shugaba a musulunci. Wannan magana da kake faɗa akwai Sidi Bashir ɗan Shi'a. A wancan platform ɗin ya fazo ya yi program yana ƙoƙarin ya gamsar da duniya cewa wa'annan matan na annabi guda biyu Aisha da Hafsa su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In na zo zan ba da misali da wasu bidiyoyi za ka gani, sai da na zo na warware karatun na nuna cewa bai isbaiwa. Wannan shine abin da wannan ɗan shi'a yake faɗa, almar'atul lati, gashi nan da turanci sun rubuta, taqtulu nabiyyal islam, wacce ta kashe dan Allah. Yanzu ko a cikin kafirai kowa ne kiyayyarsa ta kai ga iya kashe manzon Allah?
Sam.
Eh?
Sam.
To bari mu ci gaba da jin shi, dan na mutane su gaba da ji.
Subhanallah.
قد تقول بأنه ما الدليل؟ الدليل على أنها قتلت النبي صلى الله عليه وآله دليل، أدلة مفصلة ناقشناها في بعض المحاضرات. مشكلتكم أنتم أنكم لم تطلعوا. على أي حال النص واضح من الإمام الصادق عليه السلام.
Kuma kaji ya ce kakan yi ka iya tambaya mai dalili, sai ya ce annasu wadi, nassi ne da ya zo mabayyani daga al'imamu Sadiq. Gashi nan ya faɗa Imam As-Sadiq, yana nufin a Jafaru Sadiq kenan, nassi ya zo daga gurin shi cewa su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu ci gaba da jin shi. Dan na mutane su gaba da ji.
Na'am.
لما سئل عن مقتل النبي صلى الله عليه وآله هل أنه مات أو قتل؟ قال ما مضمونه بل قتل، إنهما سمتاه، عائشة وحفصة.
Ka gani, bal qutila, a'a, innahuma sammatahu, da Nana Aisha da Hafsa su suka ba manzon Allah guba ya ce mutu. Wannan matsalar na yi raddin ta mufassalan da abin da suke kafa hujja da shi. Allah ya tsinewa makareci. Ba yadda za a yi Allah yawa annabi alƙawari cewa zai ba shi kariya, sannan Allah kuma ya saba alƙawari ya ki cika. To amma wannan ita ce aqidar su ai. Za su fito su ce maka ba su yadda ba, amma kawai ana samun ƴan takife ne su fito su faɗi matsayinsu, amma wannan ita ce aqidar su. Bari mu ci gaba da ji.
Sannan maganan nan da yake faɗa fa, akwai ta fa a rubuce a littattafan Shi'a cewa Nana Aisha da Hafsa su suka ba manzon Allah guba suka kashe shi. Akwai ta fa a rubuce ba.
سمتا النبي صلى الله عليه وآله. أصحاب الإمام هم كانوا جالسين، تقول الرواية، فقالوا
Kaji ashabul imam jalisina taqulu ruwaya, ruwaya tana cewa a littattafan in Shi'a.
إنهما وأبويهما شر من خلق الله.
Ka gani, innahuma wa abuwaihima, da Nana Aisha da Hafsa, da babanta Abubakar da baban Hafsa Umar, su ne mafi sharrin halittar Allah a doron ƙasa. Eh?
والإمام قرر ذلك.
Ka gani, wal imamu qarrara zalik. Yace imam kuma a gurin su mai matsayin wanda ya yarda da maganin imam? Ya ce ya tabbatar da wannan.
تقرير المعصوم.
Ka gani, taqriril ma'asum. Yace wannan taqriri ne, tabbatarwa ce ta ma'asumi a gurin su, wanda magana shi da maganar manzon Allah duk tafiyar su ɗaya. Bari mu ci gaba da.
أيها الناس، أتعجب ممن يدعي التشيع ويصم أو يصف عائشة بالسيدة.
Kadi ya ce a ta'ajjabu, ina mamakin man yadda mai yadda tashayyu, wanda yake da awanci ɗan Shi'a ne, wa yasifu Aisha ta, yana siffanta Nana Aisha bis sayyida. Yace ina mamakin kana ɗan Shi'a har kana iya wasafa Nana Aisha ka ce mata sayyida, shugaba. Ina mamaki. Eh?
كيف تكون سيدة وهي التي قتلت رسول الله؟
Kaga kaifa takunu sayyidatun, ta yaya za ta kasance shugaba, wa hiya allati qatalat rasulullahi, bayan ita ce ta kashe manzon Allah. Wannan mutumin haka yake faɗa fa. Kuma wannan magana na faɗa na ce tana rubuta a littafi. Allah ya sa wani ɗan Shi'a ya gaddama ya ce a ina take, bai gani ba shi. Sai in ce to sharaɗin da na sa ma, kai ɗan Shi'a ne, eh, ka da in na nuna maka ita a littafi inda aka karanta zaka bar Shi'a? In ya ce to zan nuna mai wallahi. Bari mu ci gaba da ji. Dan naka ji.
Na'am.
وآذته.
Ka gani, wa azathu.
Azathu.
Ta cutar da manzon Allah. Na Aisha kenan.
وطعنت فيه.
Kaga wa ta'anat fihi, ta soki mutuncin manzon Allah. Matarsa fa. Eh?
وحرفت دينه.
Kaga wa harrafa dina, ta karkatar da addinin manzon Allah. Eh?
وشوهت سمعته.
Ta ɓata surar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكذبت عليه بآلاف الأحاديث.
Kaga ta yi wa annabi ƙarya da dubunnan hadisai, abinda manzon Allah bai faɗa ba na Aisha ta ce ya faɗa. Uwar fa mumine fa, da nassin Qur'ani ita ake faɗar wannan maganar a kanta. Bari mu ci gaba da ji.
يعني كم من الجرائم لنا أن نعدد لعائشة، ومع هذا
Ka gani, wai kan min abubuwan jarima nawa ne wanda za mu lissafa wanda na Aisha ta yi, nawa ne?
كل يأتي شيعي شيعي يقول أنا أنتسب لآل محمد عليهم السلام ويصف عائشة بالسيدة.
Yace tare da haka kuma a samu ɗan shi'an da yake da'awar shi'anci ya zo har yana siffanta na Aisha yana iya ce mata sayyida, shugaba, har ana samun wannan.
هذه كلمة تجعل جهنم تشهق وتزفر.
Ka gani, kalmar ce ma Nana Aisha sayyida kalma ce da zai sa jahannama ta ci gaba da ruruwa.
Subhanallah.
حتى تستقبل هذا الذي يصم هذه المرأة المجرمة بأنها سيدة.
Ka gani, ya kira ta hadhihi almar'a almujrima, wannan matar mujrima.
هذه ليست ثقافة شيعية. هات لنا أحدا من أئمتنا عليهم السلام وصف عائشة بالسيدة.
Ka gani, yana cewa a imma ɗin nan guda 12 yana ƙalubalantar 'yan Shi'a, kawo min wanda yake siffanta na Aisha ke ce mata sayyida, kawo mai.
Amma Malam Tahiru ya ce sayyida ummul mu'minin.
هاتي لنا أحد.
A'a, ai wannan taƙiyya ce. Kamar yadda kaga Zakzaky a can wajen ya faɗa, Ya ce a zo a tsine mai zagin sahabbai, amma da suka keɓanta isu isu, sai gashi kuma kaga yana addu'a a matsayin ibada ga Allah. Eh?
Na'am.
Bari mu ci gaba da ji.
من علمائنا. فكلمة سيدة تخرج الإنسان من التشيع.
To kaji ya ce kalimatu sayyida tukhrijul insana min at-tashayyu. To sai dai in ka faɗe ta a babin taƙiyya ne, amma in ka faɗi kalmar sayyida da gaske kake yi, to wannan kalmar tana iya fitar da kai daga kasancewa ka ɗan shi'a. Na ji kai dariya ne. Ka lura?
Na'am.
To.
إذا ما وصف بها عائشة. إن شاء الله، الله عز وجل لا يخرجنا من هذه الدنيا قبل أن نرى سقوط احترام وكرامة عائشة عند هذه الأمة المخدوعة.
Kaji, wai in Allah ya yarda ba za su bar wannan duniyar ba. Wai wannan al'ummar da aka yaudare ta da sunan Nana Aisha a matsayin mutu ne kirki, su kuma sai sun yi abin da sai sun yi iskaɗin mutuncin Nana Aisha, an daina ganin girmanta. Kaga akwai aiki kuwa.
Sosai, babba.
Yawa, wa kulluna fil fida abna wa Aishatin.
Yau dai
Dukkan mu ƴaƴan Nana Aisha ne. Bari mu ci gaba da jin shi.
تعرف على عائشة الحقيقية، لا عائشة التي صورت بهذه الصورة الأسطورية المخادعة.
صلى الله عليه وسلم.
So wannan malamin sunna ne yake mayar da raddi, bari mu ji raddinsa, ko da mutane ba za su gane abin da ya faɗa ba.
يجيب عمرو بن العاص لما سأله قال: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ فقال صلى الله عليه وسلم: عائشة. وقال صلى الله عليه وسلم لابنته الصالحة التقية الطاهرة فاطمة رضي الله تعالى عنها، قال لها: أي بنية، ألست تحبين ما أحب؟ قالت: بلى. قال: فأحبي هذه، وأشار إلى حبه عائشة رضي الله عنها. إنها عائشة، إنها أم المؤمنين عائشة بنت أبي بكر الصديق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان عليه الصلاة والسلام يدللها ويناديها باسمها مرخما ويقول: يا عائش. ومن فرط حبه لها كان يضع فاه عليه الصلاة والسلام على موضع فيها من الإناء ويشرب من الإناء بعدها. لما اشتد عليه نزع روحه الطاهرة الشريفة، لما اشتد عليه ذلك ووجد صلى الله عليه وسلم الموت، جعلت عائشة ترفع رأسه وكتفيه عليه الصلاة والسلام حتى اتكأ برأسه صلى الله عليه وسلم على صدرها، فصار أعلى رأسه يضرب في ذقنها وأسفل وجهه المبارك هو في نصف صدرها، حتى مات صلى الله عليه وسلم وهو على مثل هذا الحال. ولقد اجتهدت شرذمة الروافض بسب وتكفير المرأة التي شهد الله تعالى بعفتها ونزل القرآن ببراءتها، الطيبة المبرأة من فوق 7 سماوات. فهل يصدق بالله عليكم، هل يصدق اليوم في محبة النبي عليه الصلاة والسلام من يبغض حبيبته ويسبها ويلعنها؟ هل يصدق أيها المسلمون في محبة آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من يلعن زوج النبي صلى الله عليه وسلم ويحتفل بوفاتها؟
إن الذين جاءوا
To kaga yana magana cewa mutumin da zai zo yayi walimar ranar da Nana Aisha ta mutu, matar manzon Allah, ya zo kuma yayi da'awan san Ahlul Baiti. So tsakanin aqidar Shi'a da ta sunna, aqidar musulunci wacce ta tabbata a Qur'ani da sunna da aqidar su, nisan ya kai sama da ƙasa, babu ma haɗi. Babu ma haɗi. Ba ma haɗi. Ba za ma su haɗu ba. So a irin yadda aka samu irin su Sama'ila Alfarma Kwanni, to yanzu wannan aƙidar da ya faɗa can wancan, ya ce kisan annabi aka yi, bari ka ji ta da Hausa inda wannan shi kuma yake faɗarta, bari ka ji.
Bari ka ji. Sa shi gashi nan.
Na'am.
Kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashaful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya, yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
Ka ji ko, Malam Muhammad?
Yanzu akwai wasa, malam.
Eh?
Akwai wasa.
Akwai wasa?
Sosai.
Me yasa ka ce akwai wasa?
Abin zai zama kamar wasa kuma domin hankali bai dokan.
To.
Domin
So kuma shi Malam Tahir, wannan aƙidar malaman da suka gabace shi suke koya mai aƙidar nan, wannan ita ce aƙidar su. Su irin su wannan Malam Sama'ila ba za su su kawai ba za su yi taƙiya ba ne a yanzu suka fito suka faɗi haƙiƙanin abin da ke cikin littattafan su. Kuma suna ganin in dai aka buɗe aƙidar ba a yi taƙiya ba, tunda sun ce 9 over 10 na addini, 9 over 10 akan taƙiya yake tafiya ba. 9 over 10. Bari mu ƙara sa mutane su.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa, na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashaful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura mu shekara 3 baya, yana nan. Mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
Yanzu Malam Muhammad, wannan maganar da ya faɗa, ka ji mun sa wancan da Larabci ko?
Na'am.
To tambaya, akwai aƙidar a littattafan Shi'a cewa na Aisha da Hafsa su kashe Annabi ko ba su suka kashe shi ba? Yanzu wannan littafin kaga juya baya kawai ne ko?
Na'am.
Da na juya baya sai na zaro littafi ko? Wannan Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an na Hashim al-Bahani, gashi da na ɗauko a ƙarƙashin wannan suran, wannan a mujalladi na 10 ne? Bari in ɗauko na taran. Kaga na ɗauko na taran ko? Yanzu inda na ga dama ina iya ɗaukar shi in saka a nan kowa ya ga maganar da aka faɗa. Abin da ke ciki ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Tahrim. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Ga ruwaya nan a wannan mujalladin, shafi na 326 a mujalladi na 9. Sun maƙala Ali bin Ibrahim sai ce kana sababu nuzuliha anna Rasulallahi, dalilin saukar wannan ayar manzon Allah kana fi biyuti nisa'ihi, yana ɗakin matansa. Wa kanat Mariyatul Qibtiyya ma'ahu takhdimuhu, Mariyatul Qibtiyya tana tare da manzon Allah tana masa hidima. Wa kanat zata yawmin fi baiti Hafsa, sai wata rana ta zo annabi yana ɗakin Hafsa. Fa dhahabat Hafsatu fi hajatin laha, sai na Hafsa ta fita saboda wata buƙatar ta kafin ta je ta dawo. Fatanawala Rasulullahi Mariya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi alaƙa irin ta mace da miji tsakaninsa da Mariya tunda bai sadakarsa ce. Fa'alimat Hafsatu, sina na Hafsa ta san bidalika da wannan. Fa gadiba, sai ta fushi. Wa aqbalat ala Rasulillahi, ta fuskanci annabi, wa qalat ya Rasulullahi fi yawmi, a wunina, wa fi dari, a ɗakina, wa ala firashi, akan shimfiɗata. Fastaha ya Rasulullahi minha, sai manzon Allah ya ji kunyarta. Fa qala, sai ya ce kuffi, ki kame bakinki, faqad haramtu Mariyata ala nafsi, na haramta wa Mariya kaina, wala ata'uha ba'da hada abadan, bazan sake takunta ba bayan wannan. Wa ana ufdi ilayki sirran, zan baki wani sirri. Fa in anti, idan ke dinna akhbarti bihi, kika ba wani labari, to fala'anatullahi wa mala'ikati, fala'anatullahi wal mala'ika wan nasu ajma'in, tsinuwan Allah da ta mala'iku da ta mutane su tabbata gare ki gabaki ɗaya. Fa qalat na'am, sina na ayi Hafsa tace ita faɗa min. Fa qala, sai ya ce inna Ababakar yalil khilafata, to ki sani bayana Abubakar zai zama shugaba, min ba'adi, thumma min ba'adihi Umar abuki, sannan bayan ki Umar babanki. Fa qalat man an bakaraka bi hada, waye baka labari?
Qala, sai ya ce mata, Allahu akbar, ni Allah ne bani labari. Kaga na farko ya ce to ga labari zan faɗa miki, in kika kuskure kika faɗa ma wani labarin nan, to Allah da mala'iku su tsine miki albarka. Da Allah na Hafsa ta ba da labarin ko bata bayar ba? Kaga tunda ta ba da labarin tsinanniya ce. Fa akbarat Hafsatu Aisha min yawmiha bidhalika. Sai na Hafsa ta ba na Aisha labari, kaga ta zama tsinanniya. Wa akbarat Aisha Ababakarin, ita kuma na Aisha ta zo ta faɗa ma Abubakar. Fa ja'a Abubakarin ila Umar, sai Abubakar ya zo wajen Umar. Fa qala lahu, sai ya ce masa, inna Aisha ta akbaratni an Hafsa ta kaza. Nana Aisha ta bani labarin da Hafsa ta ce mata kaza. Wala athiqu bi qawliha, ba zan amince wa maganar da Nana Aisha ta faɗa ba. Fasal anta Hafsa, to kai yanzu ka tambayi Hafsa yarka. Fa ja'a Umaru ila Hafsa, sai Umar ya zo wajen Hafsa. Fa qala laha, sai ya ce, mallazi ma hadha alladhi akbarti an akbarat anki Aisha, menene gaske wannan abin da Nana Aisha ta ba da labari akan ki? Fa ankarat zalika, sai ta inkari, tace ni ban faɗa ba. Wa qalat, tace ma qultu laha min zalika shay'an, ban ce mata komai ba. Fa qala laha Umar, sai Umar ya ce mata, in kana hadha haqqan, in wannan abin da aka ce kin faɗa gaskiya ne, fa akbirini, fa akbirina, ki ba mu labari, hatta na taqaddam fihi, dan mu san mai za mu gabatar. Fa qala, sai ta ce, na'am, qad qala zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle annabi ya faɗa min cewa idan ya bar duniya Abubakar zai yi khilafanci, sannan sai Umar, sai kai. To daga lokacin ne fa fashtama a arba'atu, sai su wa'annan guda hudun suka taru ala an summu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akan su sawa annabi guba. Fa nazala Jibrilu ala Rasulillahi bi hadhihi sura, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauka da wannan ainihin wato sura din: ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur. Sannan ba wannan ba ne kadai a nan, akwai a cikin suratu Ali Imrana akan wannan. Saboda haka maganar da suka faɗa haka maganar take rubuce a cikin littattafansu. Wannan na ba da misali na ɗaya kenan ko? To bari mu tafi misali na biyu da zan ba da bidiyo akan shi, wanda zaka tabbatar da cewa eh lalle suna yi. Bari mu ji wannan gurin me yake faɗa a nan gurin. Bari mu ji.
اللهم لعن أبا بكر.
Wannan walima ce Malam Muhammad aka shirya ta. Taken walimar shine murna da ranar da Nana Aisha matar manzon Allah ta mutu ta koma zuwa ga Allah. Kaga kalmar farko da mai magana ya tashi faɗa wanda zai waƙa cewa ya Allahumma la'an Ababakarin, Allah ka tsine ma Abubakar. Bar mu ji.
اللهم لعن أبا بكر.
Kaji Allahumma la'an Ababakarin, Allah ka tsine ma Abubakar. Kaji na ɗaya?
وعمر.
Kaji na biyu da Umar. Eh?
وعثمان.
Kaji wa Usman.
ومعاوية.
Wa Muawiya, kaji Mu'atu. Wa'ancan arba'a ɗin da Zakzaky ke faɗa cewa Allah ka tsine ma Awwalu da Sani da Salisu da Rabi'u. Awwalu shine Abubakar, Sani shine Umar, Salisu shine wa?